1 ga watan Zalƙada na shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ke dacewa da 11 ga watan 6 na shekara ta 2022 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddari zamanmu a wannan masallaci mai albarka na Mus'ab bin Umair domin gabatar da muhadara wacce take ƙarƙashin sassala ko jerin muhadarori da aka gabatar, wadda yake wannan in ta gudana da taimakon Allah ita ce ta shida. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gabatar lafiya kuma mu tashi lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abin da za mu karanta ya zame mana dalili da tsira a gaban Allah ranar gobe kiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kada ya sa abin da za mu karanta ɗin ko abin da ma muke karantawa ya zama hujja da dalili a kanmu a nan duniya da lahira. Mahadarori sun gudana kuma an zuba karatu. Muna addu'a ga malaman da suka gabata wajen gabatar da waɗannan mahadarori, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara tsawaita mana rayuwarsu cikin alkhairi. Mu kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Ba dan ilimi abu ne wanda ba a ƙoshi da shi ba, da tun daga ranar farko ma sai mu ce abin da muka ji ya ishe mu. Amma na san ba za mu ƙi ba in za a yi shekara maimakon makon ainihin sahabbai ya koma shekarar sahabbai gaba ɗaya. Na san ba za mu ƙoshi ba. In kuma za a yi magana ne akan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a ce shekara 100 ɗin sahabbai ma ba za a ƙare ba. Da haka abin da muka ji, Allah ya sa mu aiki da shi, Allah ya taimake mu wajen yin koyi da su. Yadda suka yi suka aikata alkhairi suka gama lafiya, mu ma muna roƙon Allah ya ɗora mu akan tarbiyyar tsau, Allah ya ɗora mu akan turbarsu. Duk da cewa ban samu halartuwa ba, amma alhamdulillahi kusan kamar ina tare da ku saboda sauƙaƙewa ta Allah. Daga ranar da Malam Albani Kaduna Road, ko da yake Albanin Saƙon Gate ne, har yanzu yana Saƙon Gate, ko mun ƙwace shi Kaduna Road. To tun daga ranar zuwa abin da ya biyo baya, Allah ya saka masa da alkhairi, na ainihin wato Malam a Shehu, ko in ban manta sunansa ba, wanda ya wakilci Malam Abdulkarim Nasir, masha Allah, Malam Nasir, da kuma abin da ya biyo baya na ainihin babban limamin mu, shi ma ina biye dai da ku a duniyar gizo-gizo, da haka kusan ba abin da ya buya gare ni. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana. Lallai abu na biyu, kwamitin da'awa ya yi abin da ya kamata a duba kuma a yaba musu. Da haka muna musu addu'ar Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma tunaninsu na sanya wannan karatu na ainihin makon sahabbai, shakka babu tunaninsu ya yi kyau, ya nuna da'awa tana aiki, ko mu ce kwamitin da'awa yana aiki. Domin idan ana maganar da'awa ne, shugaban masu da'awa kakaf shine Muhammadun Rasulillah. Idan ka cire Muhammadun Rasulillah a matsayin shugaban masu da'awa, waɗanda suke biyowa bayansa su ne mai sahabbansa. Wannan da shaida daga Allah subhanahu wa ta'ala: Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ana wa man ittabi'ani. In an ce waye ko ya fara biyowa bayan Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, babu kokonto akan sahabbansa ne. Sannan karanta su waɗannan ainihin tarihin waɗannan sahabbai, sannan a ciki kuma musamman maudu'in da aka ba da yau na magana akan sulhul Hudaybiya, ko in ce hadisatul Hudaybiya kafin mu ce sulhul Hudaybiya ko.
Bari mu dinga kiranta da Hadisatul Hudaybiya kafin mu tabbatar shin sunan sulhul Hudaybiya din shi ya dace da ita ko akwai sunan da ya fi dacewa da ita don mu dinga kiranta da shi. Hadisatul Hudaybiya da kuma ainihin wato fatahu mai Makka. Wannan shine ainihin wato, amma tun lokacin da aka yi mun takardar na ce a'a, maganar sulhu Hudaybiya ko hadisatul Hudaybiya da fatahu Makka a lokaci guda ba zai yiwu ba. Na yarda dai na ɗauki sulhu Hudaybiya ko hadisatul Hudaybiya. Abinda muka cakala a ciki, alhamdulillah, Allah sa mai amfani. Ita kanta ɗin ba zai yiwu ta ƙaru ba, shine zance na gaskiya. To idan muka duba wannan sulhul Hudaybiya ko hadisatul Hudaybiya, wani abu ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tashi daga garin Madina da kuma ainihin wato niyyar ya je ya yi umara tare da ainihin wato sahabbansa, zuwa ga abin da ya faru na tsare su a hana su shiga cikin garin Makka, da kuma ainihin wato ƙulla sulhu tare da su waɗancan mushrikai na Makka wanda suka hana Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam da sahabbansa shiga garin Makka, tare da sun san cewa hakan kuma laifi ne. Mutum ya taso zai zo ya yi ainihin ibada a ɗakin Allah a addinin da suka yarda da shi ɗin na jahiliya, na ainihin rayuwar jahiliya, sun yarda da wannan laifi ne. Amma saboda tsabagen adawa ga addinin Musulunci da ƙiyayya, suka daure, suka cije, suka manta da wannan laifin, suka hana fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam shiga garin Makka tare da sahabbansa, wanda yake wannan ya kawo ga ainihin wato ƙulla sulhun cewa sai dai idan ya dawo zuwa shekara mai zuwa. Aka yadda aka ƙulla sulhun, daga nan aka yi aski, aka kuma kama hanya aka dawo zuwa garin Madina ba tare da an yi umarar ba. A dunkule wannan shine ainihin hadisa ta ainihin wato Hudaybiya kenan, kamar ta wuce sulhu sai a ce kira ta hadisa. To idan muka ɗauki ita wannan hadisa daga fitar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam zuwa inda ya je na ainihin Hudaybiya din, a za mu ga cewa wani zango ne. Idan ana maganar da'awa ko karantar da al'umma ayyukan sahabban Annabi Muhammad da kuma shi kanshi ayyukan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to dole ne akwai buƙatar a karantar da mutane tafiye-tafiyen Annabi, musamman rayuwar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ta manzanci. Idan ka ɗauke ta ka kasa ta a fefayi, za ga cewa kusan in bai zamo kashi biyu a cikin tafiya ta ƙare ba wajen isar da saƙon Allah, to ka iya cewa ɗaya da rabi, ai 50-50 ta tafi a hanyar tafiya. Da haka idan ba a karanta wa mutane abin da ya faru a halin tafiye-tafiyen Annabi Muhammad daga nan zuwa can sun san shi ba, kamar har yanzu ba a karantar da su wani ɓangare na ma addinin ba, domin gaba ɗayan rayuwar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam karantarwa ne, zaman gida da halin tafiya. Idan kawai ana ta karantar da mutane zaman gida, an zauna a garin Madina, ga yadda aka yi da sahabbai, ga yadda aka sai aka kare a nan, iya wannan muka sani, to shakka babu zai zan kenan mun jahilci kaman wani ɓangare, ko ka ce rabi ko biye bisa ukun abin da ya faru tsakanin Annabi Muhammad da kuma sahabban Annabi Muhammad, da kuma abin da ya faru a cikin ainihin tafiye-tafiyensa. To ashe kaga za mu rage, wato za mu kasa samun abubuwa da yawa waɗanda za su taimaka mana mu ƙara fahimtar da'awar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To kaga tunanin kwamitin da'awa wajen a hararo wannan janibin, shakka babu wannan tunani ne wanda yake sai mu ce Allah ya ƙara wa irin wannan tunani yaɗuwa da albarka. Da haka tunani ne mai kyau, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Kamar yadda na faɗi maudu'in da aka bani na ainihin wato hadisatul Hudaybiya, na yi ƙoƙari iya abin da zan iya yi wajen ɗan tantancewa. Sannan abin da ya sa na ce Gaba ɗaya abin ba zai shiga ba shine, a duk lokacin da aka ce za a yi magana akan abin da ya shafi tarihi, to abin da yake da kyau shine dukkanin abin da aka faɗa na waƙi'a ta tarihi, to a bibi diddiginsa a tabbatar da shi bisa ga dalili, ya zan yana da naƙalin sadiq, domin a ciki an samu naƙalul kazib da yawa. A samu gaskiyar naƙalin magana cewa haka abin ya faru. To idan za a yi wannan, to shakka babu abin zai samu jinkiri sosai sosai, ba zai tafi da yawa ba, saboda yana daga cikin abin da yake kawo rudu sau da dama a cikin al'umma da ainihin wato rashin tabbas shine a nakalto wa mutane abubuwan da ya faru, musamman a nukuda irin wannan mai mahimmanci wanda yake gaba ɗaya abin da aka faɗa ana buƙatar tana ba da wani gudunmawa wajen wayar da kai da yadda za a yi tafiya, za su haskaka mu'amalarka da waɗanda ba musulmai ba, mu'amalarka da musulman, yaya abubuwa suna. Akwai wata fitila wacce ainihin batirinta ya kai batir 120 wajen haska maka hanya. To in ya zamanto cewa an gina irin wannan tocila ɗin nan da rubabbun batira, a ƙarshe sai ka je za ka haska kyal sai ta mutu. Amma idan aka samu batira masu kyau, a tabbata batiran suna da kyau, ba ka da shakkar inda za ka haska kai maganin duhun da yake gurin. Su saboda haka wannan yana buƙatar a tafi a hankali, abu a hankali wajen tabbatar da ainihin kowane naƙali ko nukudar da aka faɗa, mu tabbatar da cewa naƙalin sahihi ne, alal aƙalla mun mai da shi zuwa ga marji'i ingantacce. Allah maɗaukakin sarki ya mana jagoranci. Su saboda haka abin zai zama jinkiri, ta iya yiwuwa ma har mu ƙare ba za ma mu shiga gundarin labarin ba. Amma dai abin da aka samu, Allah ya azurta mu da malamai, ya zan ya buɗe mana ƙofa wajen mu je mu dage mu san tarihin, saboda a cikin tarihin akwai alkhairi mai yawa. Allah ya sada mu da wannan alkhairin. Da farko na yi ƙoƙari na kasa abin kamar gida 11. Malam, gida 11 na kasa abin. In Allah ya taimake mu mun tabbatar da ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, alhamdulillahi. Duk dai inda muka tsaya, Allah ya sa masa albarka. Na farko shine na fara ainihin da ta haƙiƙu ismuha, tabbatar da ita wannan sunan hadisa ɗin. Kamar yadda na ce, akwai magana ya kamata mu kira ta da sulhul Hudaybiya ko a'a ba da sulhul Hudaybiya ya kamata mu ci gaba da kiranta ba, bisa ga dalilai. Kaso na biyu, sai na koma zuwa ga ainihin ta haƙiƙil ismul Hudaybiya, tabbatar da sunan Hudaybiya ɗin, daga ina aka samo shi, yaya yake, kuma yaya ma ake faɗansa. Na uku, sai na koma na duba magana akan mauƙi'il Hudaybiya, a ina ne Hudaybiya, shi gurin Hudaybiya ɗin a ina yake, a wane makan yake. Ma'ana ina so in ce ina yake daga Makka, me nisansa daga Makka, me nisansa daga Madina, ta ainihin wato ɓangaren Makka ɗin, ta ɓangaren ainihin yamma yake ko ta gudu da Makka ko ta gabar daga Makka, yana cikin hillu ne ko yana cikin haram. Wannan yana da mahimmanci musan wannan. Daga nan sai na gaba ta gaba, sai na kuma ainihin wato sababul gazwa, ko mu ce sababul sulhul Hudaybiya, ko mu kira ta gazwa din. Kamar yadda nace dai, insha Allah bincike na ilimi zai tabbatar. Wa tariku ha, me tarihin ta, yaushe aka yi ta, a wane wata, a wace shekara, wannan sai na kuma zo na tattauna akan wannan. Sannan shine ainihin wato abu na huɗu. Sai abu na biyar, sai na kawo idadun nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu, tanadi da kimtsin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi shi da sahabbansa kafin fita na ainihin wato zuwa ga wannan inda wannan waƙi'a ko hadisa ta faru na ainihin wato Hudaybiya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi tanadi. Wani irin tanadi ya yi? Ya kuma faɗa wa sahabbansa, su ma sun yi tanadi. Wani irin tanadi suka yi domin fita zuwa ga wannan tafiya? Abu na shida sai na kalle shi ne ainihin nuzulul musulmi na bizul Hulaifa, yadda lokacin da aka isa musulmi sun fara sauka a Zulhulaifa, da kuma me suka yi a Zulhulaifa din.
Wannan ita ma nukuda ce da na ga tana da fa'ida a tsaya a kalle ta. Sannan sai na kawo abu na bakwai, sai yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aika sashin sahabbansa zuwa ga ainihin wato a zuwa ga wani da ake kira Ghaika, da kuma ainihin wato kissar Abakata da na abin da ya faru a wannan guri. Na takwas, sai abin da ya faru ga musulmai a gurin da ake kira Usfan. Na ainihin wato tara shine udulul musulmi na ilal Hudaybiya, sai yadda annabi a yadda musulmai suka karkata suka bar Zulhulaifa inda ya kamata da anan ya kamata a zangon, suka karkata suka koma zuwa ga ainihin wato inda Hudaybiya take, a inda abin Hudaybiya din ya faru. Sannan abu na 10 shine mawqifil mushrikina min al-gazwi, sai matsayin mushrikai daga wannan abin da ya faru na hadisa, wa madara bainaha wa bainal muslimin, da kuma irin abin da ya gudana tsakaninsu da tsakanin musulmai. Sai na 11, a hakamun wa qawa'idun min fiqhil maruyatil gazwi, sai ainihin hukunce-hukunce da fa'idodi da za mu samu a ƙarƙashin fiqh, abin da za mu fahimta na abin da aka ruwaito na shi wannan hadisa da ta faru. Waɗannan su ne abubuwa guda 11. Allah ya mana jagoranci. Abu na farko da za mu duba shine har ila yau mu ƙara ganewa kulawa da tarihi, kamar yadda na faɗa a baya kaɗan, kulawa da tarihin wannan al'umma baya abin da ya faru wato abu ne da ya zamo wajibi akan al'ummar musulmai. Kiyaye tarihin abin da ya faru wajibi ne akan al'ummar musulmai, kamar yadda haddace Alƙur'ani yake wajaba a kansu. Domin da karanta Alƙur'ani Allah ya tsare Alƙur'ani, sannan da sanin tarihin al'umma Allah maɗaukakin sarki zai kare wa al'ummar mai tarihin, domin dukkan al'ummar da bata san tarihinta ba, to tamfar ma bata san me ba, bata san kanta ba. A san asalin shi yasa magabata ba sa wasa da kiyaye tarihi din. Kamar abin da aka ruwaito daga ainihin Ali bin Husaini, Allah ya ƙara yarda gare shi, annahu kana yaqulu: kunna nu'allam magazi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kama nu'allimu sura min alquran. Mun kasance muna koyo, muna karantar yaƙiƙikan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fitar da tafiye-tafiyensa kamar yadda muke koyan sura daga cikin Alƙur'ani. Kaga sun bashi me? Sun bashi kulawa. Saboda in ba ma kiyayewa, ai haddar Qur'ani tana ayi ƙarya a cikin Alƙur'ani. Don haka in ba ma haddace tarihi, zai yi sauƙi a yi al'ummar ƙarya, a faɗi abin da bai faru ba a ce ya faru ko. Amma idan mun kiyaye tarihi, kamar daga kace kaza da kace, a'a, wani abin bai faru ba, ba yadda za a yi, ta yaya aka yi, a ina aka yi, ga yadda asalin abin yake, wannan sai ka toshe bakin makaryaci. Shi wanda zai yi ƙarya a cikin al'amarin zai fahimci cewa in ya yi ƙaryar, ƙaryar ba za ta kai shi ko ina ba, don haka ba zai yi gangancin ƙaryar ba. Don haka dai wannan ya nuna yadda tabi'ai suke kulawa da abin da ya shafi ainihin wato tarihin yadda Annabi ya fita, daga yaƙe-yaƙen Annabi zuwa tafiye-tafiyen Annabi, da yadda Annabi ya ƙulla sulhu da mutane daban-daban, kamar yadda suke ainihin wato koyan karatun Alƙur'ani. Kun ga sun ba abin muhimmanci ko? Sannan har ila an ruwaito daga ainihin Ismail bin Muhammad bin Sa'adi bin Abi Waqas, Allah ya ƙara yarda gare shi, yake cewa: kana abi yu'allimuna, babana, waye kenan? Sa'ad bin Abi Waqas din kenan, ya kasance yana karantar da mu magazi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yaƙe-yaƙen da Annabi ya fita, wa sarayahu, da kuma saraya da Annabi ya aika, wa iduha, yakan maimaita a gare mu, wa iduha alaina, haka ya faɗa, yace yakan maimaita wannan din a gare mu. Wa yaqulu hadhihi ma atharu aba, ya ce yakan ce da mu wannan shine kayan gadon iyayenku, fala tubayyu dhikraha, kada ku yadda ku tozaltar da ambatanta, ma'ana kada ku manta ba kwa ambatan wannan, ba kwa karanta wannan. Wannan sai ke nuna mana wajibi ne mu dinga karatun tarihi ko? Sun ba da kulawa sosai. Allah madaukakin sarki ya taimaka mana wajen kiyayewa. Sannan za mu ga sun ba da kulawa sosai sosai. Yana daga cikin abin da aka yi rubutu akan shi mubakkiran, zamani na wurwuri. Daga cikin tabi'ai an yi rubutu da wurwuri Akan abin da ya shafi tarihin wannan al'umma, wadda ke kuma ƙunshi a cikin tafiye-tafiyen Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam da zaman gidansa. An yi rubutu da wuri-wuri daga cikin tabi'ai, yana daga cikin abin da aka fara rubutu da wuri. Idan muka duba, za mu ga cewa jama'a da yawa daga cikin tabi'ai sun yi irin wannan ainihin wato rubuce-rubuce din. Daga cikin akwai Urwata bin Zubair. Urwata bin Zubair yana da rubutun da ya yi akan tarihi da ainihin wato magazi da ainihin saraya ta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. In mun duba, Urwa bin Zubair kuma ya bar duniya tun a shekara ta ainihin 94. Za mu ga kamar irin ainihin Aban bin Uthman bin Affan, shi ma ya yi rubutu, akwai ajiyayyen rubutu wanda yake shi ma ya bar duniya ko dai a shekara ta ainihin wato 101 zuwa dai shekara ta 105. A wannan tsakanin da malaman tarihi suke kaddara mutuwarsa, daga shekara ta 101 zuwa shekara ta 105. Ya yi rubutu tun wannan lokacin domin adana tarihin al'umma din. Wannan yake nuna an bawa abin kulawa da wuri. Irin su ainihin Muhammad bin Muslim bin Shahabi az-Zuhri, wanda yake shi ma za ga ya bar duniya yau tun ainihin wato shekara ta 124, shi ma ya yi rubutu akan wannan. Sannan irin shi ainihin Sharhabil bin Sa'ad, wanda yake shi ma an ka kalla ya bar duniya din a shekara ta 124, shi ma ya yi rubutu, akwai ajiyar rubutu. Da Abdullahi bin Abi Bakar bin Hazam, shi ma ya rubutu akan wannan, wanda kuma shi ma ya bar duniya wajen shekara ainihin tun hijira tana da shekara 135 ya bar duniya. An yi rubutu mubakkiran. Irin su Abu Musa Uquba kenan, wanda ya bar duniya a shekara ta 145, da dai wasunsu da yawa. Kuma waɗannan abubuwan da suka rubuta a yau kusan dai za a iya cewa ba za a iya samun su ba. Abin da ya rage a cikinsu naƙilat ne kawai, abin da aka cirato daga cikinsu, amma haƙiƙalinsu yadda suke rubutun, amma tabbas sun yi rubutu akan tarihi, musamman tafiye-tafiyen Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam magabata. Kaga kenan an fara rubutu akan tarihi tun kimanin ainihin wato hijira wala Allah bata wuce tana da shekara kwatankwacin 80 ko 70 ba aka fara rubutu. To wannan ya nuna an fara tun da wuri. Sannan daga baya an dawo an samu waɗanda suka biyo bayan waɗannan da ainihin kuma buɗaɗɗen harshe da yalwataccen alƙalami, sun yi rubutu sosai sosai. Sun rubuta ainihin magazin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irin su Muhammad bin Ishaq, wanda yake ya bar duniya shi a shekara ta 150, da kamar ainihin Muhammad bin Umar Alwaƙidi, wanda ya bar duniya a shekara ta 207, kamar irin su Muhammad bin Sa'ad, wanda ya bar duniya a shekara ta 200 da ainihin 30, da irin su ainihin Ibn Jarir Tabari, Allah ya ji kansu da rahama, wanda ya bar duniya a shekara ta 310. An yi rubutu akan wannan ba don komi ba sai don kiyaye wa al'ummar tarihinta da kuma kiyaye labarin da ke cikin tafiye-tafiyen Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, wanda yake nuna wannan dole ne mu kiyaye. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Na farko, kamar yadda na faɗa, shine gabar mu ta farko da za mu fara, shine unwanuha, adireshin da ake bawa ko sunan da ake bawa wannan alhadisa Hudaybiya. Wani adireshi ake bata ko wani suna ake bata? Malaman da suka yi rubutu game da ainihin wato magazi, suka rubuta magazin Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, shakka babu sun yi saɓani game da wannan hadisa. Wace hadisa? Shine hadisatul Hudaybiya. Akwai waɗanda su ba suna kiranta da sulhul Hudaybiya ba ne kamar yadda mu muka faɗa, suna kiranta da amrul Hudaybiya. Ba sa kiranta da sulhu Hudaybiya, suna kiranta da ainihin wato amrul Hudaybiya. Wannan in ka duba sira ta Ibn Hisham a ainihin wato juzi'i na 3, shafi na ainihin wato 307, haka ya kawo. Da irin Mawahibid Diniya, juzi'i na 2, shafi na 17, shi ma haka ya kawo. Wannan su haka suke kira. Ibn Hisham yana daga cikin marwaitan mugazi na baya-baya, da haka bai kira, da ya zo al'amarin Hudaybiya bai kira ta da sulhul Hudaybiya ba, ya kira ta ne da amrul Hudaybiya.
Wala Allah ya yi dubi da irin abubuwan da suke cikinta mai yawa, domin sulhu wani abu ne guda ɗaya daga cikin abubuwa masu yawa da suka faru a ciki. Wala Allah shi yasa bai ambance ta da ainihin wato sulhu ɗin ba. Sannan wasu daga cikin malamai sun kira ta da ainihin wato qissatul Hudaybiya, maimakon sulhu Hudaybiya sun kira ta ne da qissatul Hudaybiya. Wannan ma kamar haka shine abin da Imamu Tabari, in ka duba tarihin Tabari, shi ma abin da ya kira ta kenan a juzu'insa na biyu, shafi na ainihin wato 71. Haka Zadil Ma'ad na Ibn al-Qayyim al-Jauzi, shi ma abin da ya ruwaito shine a juzu'insa na uku, shafin sa na ainihin wato 200 da ainihin wato 17. Wasu kuma suna kiranta da ainihin wato Umratul Hudaybiya, sun kira ta da Umratul Hudaybiya, ma'ana umarar Hudaybiya, saboda Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya fita da niyyar zuwa ya je al'umara. In ka duba Addurar na ainihin wato Ibn Abdulbarri, shafi na ainihin wato 204, da Fiqhu Sira na Muhammadin ainihin wato Gazzali, shi ma shafi na ainihin wato 300 da ainihin 47, shi ma abin da ya kira ta kenan, cewa ya ainihin wato a Umratul Hudaybiya, bai kira ta da ainihin wato sulhul Hudaybiya ba. Har ila yau wannan na jin shine suna na nawa? Na uku na faɗa ko? Akwai me? A na uku na faɗa. Na uku. Na farko me na ce? Amrul Hudaybiya. Na biyu na ce me? Qissatul Hudaybiya. Na me? Hadisatul Hudaybiya. A'a, a hadisa din na ta sa mata suna ne, na ce za mu kira ta da hadisa. A yanzu dai abin da na irga, na ce an ce Amrul Hudaybiya, akwai qissatul Hudaybiya, akwai Umratul Hudaybiya, Umrul Hudaybiya ko? Sannan sai kuma na ainihin wato huɗu da ake kiranta da shi shine sulhul Hudaybiya, abinda shine unwanin mu, ana kiranta da sulhul Hudaybiya. Wannan idan ka duba Tarikil Khalifa bin Khayyat, shafi na ainihin 71, haka ya kawo, da kuma Kitabul Sulhul Hudaybiya na Muhammadu abin nan Bashamil, shi ma abin da ya kawo kenan na Muhammadu Bashamil. Sannan tana da suna na gaba shine na biyar, wanda ana kiranta da kuma Gazwatul Hudaybiya. Gazwatul Hudaybiya, in ka duba wannan suna na Gazwatul Hudaybiya, za a ga ainihin wato a Imam abin nan Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari ya kawo shi ainihin wato a juz'insa na 7, shafi na 400 da ainihin 39. Hakanan al-Imam al-Waqidi ya sake kawo shi da wannan suna na ainihin wato Gazwatul Hudaybiya, shi ma ainihin wato juz'i na biyu, ko in ce ainihin wato mujalladinsa na biyu, ainihin wato shafinsa a mujalladinsa na biyu, a cikin mujalladi na biyu, shafi na 571. Sannan sai Ɗabaqatul Kubra ta ainihin wato Ibn Sa'adi, ta Ibn Sa'ad, wanda yake shi ma ya kawo shi da sunan wannan dai abinda muka faɗa, ainihin wato Gazwatul Hudaybiya ya kira ta da shi a ainihin juzu'i na biyu, shafi na ainihin 95. Hakanan Tarikil Yaqubi, shi ma a juzu'i na biyu, a ainihin wato shafi na 54. Wannan idan muka tattara waɗannan duka daban-daban a gurare daban an kira ta da waɗannan sunaye. A ƙarshe dai shine abin da na ce ana kiranta da me? Gazwatul ainihin Hudaybiya. Gazwatul Hudaybiya maimakon sulhu Hudaybiya. Wanne ya kamata mu ɗauka? Sulhu Hudaybiya za mu ɗauka? Shi ne ya fi? A'a, Allah shiga wata wala ko da ba shi da dalili ko kuma dalilin sa ya zan ba mai ƙarfi ba. To bari dai mu gani. Allah ya mana fa'ida, Allah ya fa'idantar da mu. Za mu ga cewa ba waɗannan littattafan kaɗai ba, kamar in ka duba Unwanul Asr da irin ainihin Jawami'us Sira, duka sun kawo irin wannan. To amma idan kai ta'ammali sosai, za a ga cewa unwanin da ya fi dacewa gare ta, unwanin da ya fi dacewa a ba wa wannan hadisa ta Hudaybiya, shine mu ce Gazwatul Hudaybiya. Gazwatul Hudaybiya shine ya fi dacewa da ita, saboda al'amura da za su zo. Na farko dai shine dacewar ainihin wato istilahati ahli sira wal muhaddisina. Wannan Shine ya dace da istilahi. Mai yasa Imamul Zarkani abin da yake faɗa ce wa qad jarat adatul muhaddithina, al'ada da ɗabi'ar malaman hadisi ta gudana, wa ahli sir, da kuma ainihin wato siyar da ainihin wato ma'abota sira, wasilahahum, da ainihin wato istilahin su, galiban mafi rinjaye, an yusammu kulla askarin hadaruhun nabi sallallahu alaihi wasallam, sa ambaci dukkan wani ainihin fitar jama'a wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya halarta, bi nafsihil karima, da ainihin wato kansa mai daraja, suna kiransa da ainihin wato gazuwa ne. Duk wata fita da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi da kansa tare da sahabbansa, to ɗabi'ar malaman sira da malaman hadisi suna kiran wannan abin gazuwa ne. Wa malam ya ruhu, da kuma dukkan abin da bai halarta ba, bal arsala ba'dhan min ashabi, misali a ce ya aika wani sashi ne daga cikin sahabbansa ilal adiyu, zuwa ga makiya, to wannan kuma suna kiransa sariya aw ba'atha. Sai su kira wannan da sariya ko su kira shi mai ba'atha. Wato dukkan wata tafiya da aka yi, sawa'un da an yaƙi a cikinta ko ba a yi ba, amma Annabi Muhammad shi ya jagoranci wannan tafiya, wajen malaman sira da malaman hadisi to sukan kira waɗannan abin wannan abin gazuwa. Dukkanin fitar da aka yi ba tare da Annabi Muhammad ba, ko da ku a ce an fafata yaƙi, ya tura wani sashin sahabbansa zuwa ga makiya, ko wani abin da ya faru, ko da sulhu aka yi aka dawo, to wannan abin wajen malaman hadisi da malaman sira suna kiran wannan fitar da sariya ko su kira ta ainihin wato ba'fa. Wannan ina ga dalili ne na farko wanda yake da ƙarfin da za mu iya yarda cewa Hudaybiya, hadisatul Hudaybiya, za ta fi karɓan sunan gazwatul Hudaybiya fiye da mu dinga kiranta da sulhul Hudaybiya. Alasa an dace da ni ana wannan. Ka duba ainihin Sharhu Zarqani din, Alamu Wahib Diniya, ainihin jizi'insa na farko, shafi na ainihin wato a 37. Sannan abu na biyu, idan ka kalli gamewar wannan unwani ga ainihin gaba ɗayan abin da ya faru a ciki ɗin, gaba ɗaya wannan taharrukatin Rasul sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisa da ta faru, ibtida'an min ihramihi, tun farko dai yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fara tafiyar ne da ainihin yin harama bil umara, domin aikin umara. Sannan abin da ya ci gaba a ƙarshe, aka je aka samu bai'atin Ridwan a ciki, daga nan aka samu sulhu ɗin zuwa dawowar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa garin Madina. Wannan shine sai ka tattara wannan, shine sai ka ce abin da ya faru a Hudaybiya. To kaga idan ka zo ka ce kawai sulhu Hudaybiya, to kamar dai za ka yi isharar kawai sulhun ne kaɗai ya faru, alhalin abubuwa da yawa ne sun faru, kuma wanda ya jagoranci tafiyar shine Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Da wannan ma sai zan abin da ya fi dacewa mu kira ta gazuwa ainihin Hudaybiya fiye da mu kira ta sulhul Hudaybiya. Kuma ma har ila yau dalili na uku akan abin da nake faɗa cewa ya fi dacewa mu kira ta da gazuwatul ainihin Hudaybiya fiye da ainihin wato sulhul Hudaybiya, an samo hadisai da dama waɗanda suke yin bayani ƙarara cewa sahabban Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam kanu yusammunaha gazuwa, ba sa kiranta da sulhul Hudaybiya, suna kiranta ne da gazwatul Hudaybiya. Ina aka manzancen ya kare ana suna kiranta da gazwatul Hudaybiya ba sulhul Hudaybiya ba. Akwai hadisai da yawa akan wannan. Yana daga cikin ainihin waɗannan hadisan, hadisin ainihin wato Salama bin Akwa, wanda Imamul Bukhari ya fitar da shi da sanadi kamar yake: haddasana Muhammad bin Abdullah, haddasana Hammad bin Mas'ad, yace an Ayub bin Abi Abid an Salama bin Akwa kala, yace gazauna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam saba'a gazawati, mun fita yaƙi tare da Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam yaƙiƙika har guda uku. Kuma kamar yadda na faɗa, suna cewa gazawa ko da ba a yaƙi ba, ko yawa ko da ba a yaƙi ba, in dai fitar daman an fita da Annabi Muhammad. Yanzu kamar ainihin wato gazuwatu Tabuka, ai ba a yaƙin ba ko? To amma dai sunanta gazuwa ne tunda dai Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ainihin jagorance ta. Yace mun fita yaƙi guda bakwai tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa zakara Khaibar. Daga cikin abin da ya ambata sai ya ce ainihin mun fita yaƙin Khaibara, sannan sai ainihin ya ce wal Hudaybiya, sannan kuma mun fita gazwatul Hudaybiya. Wannan sai ke nuna maka cewa sahabban Annabi Muhammad suna kiran sulhul Hudaybiya ko hadisatul Hudaybiya ne da ainihin wato gazwatul Hudaybiya. Sai ya ce wa yawma Hunaini, da kuma ainihin yawma Hunaini, shi ma kira ta gazwatul Hunaini. Sai ya ce ainihin wa yawmil qird, wanda kuma ya ce da yawmil qird. Wannan shine abu na huɗu. Shi ainihin wato rawi din shine ainihin wato a Yazid bin Abi Ubaidi. A ƙarshe sai ya ce wa nasitu baqiyatuhum, amma dai na manta sauran abin da ya irga min, amma dai na kiyaye wannan. Ya ambaci Kaibara, ya ambaci Hudaybiya, ya ambaci Hunaini. Wannan shine muhallin shahid namu kenan. Wannan yake nuna cewa sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna kiranta ne da gazwa, ba da sulhu ba, kamar yadda mu muka saba muna faɗa. Allah ya gyara mana. Sahih Bukhari da ainihin Fathul Bari, a cikin Kitabul Magazi, a Fathul Bari din ya kawo shi a kamar ainihin wato a shafin sana 427 insha Allahu. To wannan sai ke nuna abin da suke ainihin wato faɗa kenan. Ya tabbata cewa suna cewa ne ainihin wato gazwatul Hudaybiya, ba sulhul Hudaybiya da ainihin wato muka fi faɗa ba. Allah ya taimaka mana. Sannan za mu ga cewa a cikin hadisin abin da nake so in fita shine ya ambaci ainihin Khaibara, wadda ainihin wato lafazin Khaibara ɗin nan in muka ɗauka za mu ga bilisanil Yahud, a harshen Yahudawa idan an ce Khaibar ana nufin hisun ne, wanda yake nufin, ina jin da Hausa ganuwa kenan ko? Khaibar da yaren Yahudu yana nufin mai hisun, wato ganuwa. Daga nan sai ya zamanto ana sakan sunan akan wata jaha, domin Kaibara jaha ce ai. Haka suka ce wasara hadal ismu a yuqlaqu alal wilaya, sai aka wayi gari ana sakan wannan suna na Kaibara akan wilaya. Yawanci in mun ji Kaibara za mu ɗauka cewa gari ne guda ɗaya ko? Yawa, ba gari ba ne guda ɗaya, kamar wata jiha ce. Tashtamilu ala sab'ati husun, ta tattaru akan ainihin irin wannan ganiyoyi guda nawa? Guda bakwai. Ba ganuwa ce guda ɗaya ba, ta tattaru akan ganiyoyi guda bakwai, kamar wata jiha ce. Sannan a cikin irin waɗannan ganiyoyin akwai muzari, akwai guraren shuka, wa nakilul kasira, da kuma dubine masu yawa. Ainihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya buɗe ta a shekara ta ainihin 7 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Kuma garin yana ainihin faruwa ne a ɓangaren arewacin Madina da kwatankwacin kamar ainihin wato kilomita 164. Tsakanin garin Madina da jihar Kaibara ya kai tafiyar kilomita 164. Wannan sai nuna abin da aka je nan yaƙi aka yi. Haka ya kawo a cikin Mujamul Buldan, juzi'i na 2, shafi na ainihin wato a 409 daidai, da kuma Nasabul Harb shi ma ya kawo wannan. Sai kuma abu na biyu da ya ce sai kuma yaƙin Hunaini. Shi ma yaƙin Hunaini, ko a kira ta gazwatul Hunaini, Yaƙut yake cewa ainihin wato ya juza an yakuna tasgirul hinan, zai iya yiwa ita kalmar Hunaini ɗin nan za ta iya zamo an yi tasgiri ne na kalmar hinan, wanda yake ita kuma hinan ma'anarta shine rahama, wa huwa rahama, wato ana nufin ainihin wato rahama. Sai ya zamanto cewa ko kuma ma zai iya yiwa tasgiri ne na ainihin wato alhin. An kira ta da ainihin Hunaini ne saboda sunan wani ne wanda ake kiransa Hunaini bin Qaniya bin Maha'i. Hunaini bin Qaniya haka suke faɗa da ainihin wato ha'un da ta'ul marbuɗa, wanda kuma ba sa masa ainihin ta'un ɗin. Aniya bin Maha'il. Zai iya yiwa wannan mutumi, malaman tarihi suna bincika suna ganin cewa kafa ne tun daga ainihin wato Amalikawa. Amalika ina ga su ne ainihin wato baƙaya ta ainihin Samudawa, waɗanda yake ina ga abin da ya fi ƙarfafa a tarihi su ne suka gina ainihin waɗannan firamin, waɗannan dala-dalar Misira. Ba mutanen Misira, ba mutanen Fir'auna ba ne. Wannan an koma tarihi sahihi za mu ga cewa ginin daloli waɗannan na Misira da muke gani a yau ana jinginawa zuwa ga mutanen Fir'auna, amma sahihil ƙauli, abin da ya fi zama wa rajihil ƙauli insha Allahu, shine Amalikawa suka gina baƙayar Samud, sauran Samudawa ɗirka ɗirkan nan. In ka Kalli abin da aka yi ginin, ba ɗabi'a ce, ba hali ne irin na mutanen Fir'auna ba, domin mutanen Fir'auna sun fi ainihin ɓata lokacinsu akan tafiye-tafiye na neman zinare da neman turaren wuta da za a same a haikalai, guraren ainihin bautar gumaka. Amma abin da ya shafi a yanki dutse a yi wani abu da shi, ko a ɗauko dutse daga wani guri a kawo wani guri, wannan aiki ne na Samudawa da shaidar Ƙur'ani: wa samudin ladina jabu sakara me bilwad. Aiki ne na Samudawa, su ma Fir'aunawa sun gada ne, duk da dai cewa dai ya yatsu a duniya ana magana cewa ainihin Fir'aunawa suka gina, amma insha Allah rajihar magana shine ainihin wato Amalakawa, baƙaya Samudu, su ne ainihin suka gina wannan gurin. Da haka ana kiran ɗaya mai yiwuwa daga cikin su dai shine kuma ya kafa ainihin inda Hunaini ɗin take, ko kuma gurin Hunaini ɗin, wannan gurin da ake kira na Hunaini ɗin an sa masa sunan wannan ba Amalike ɗin ne, kamar yadda ainihin wato Abi Ubaidi Albukari yake kawowa, wanda kuma shine dai Allah ya ambata mana shi a cikin Alkur'ani, wa yawma Hunaini, ko yawa ranar Hunaini, ita ma Allah madaukakin sarki ya ba ku nasara, laqad nasarakum Allahu fi mawatin kasira wa yawma Hunaini idza ajabatkum kasratun wa lan tughni ankum me shan wa daqat alaykum al-ardu bima rahubat, tare da yalwata. Wannan kenan. Wannan ma dai har ila yau yana nuna cewa kamar yadda dai muka ji sunan ko ina da inda ainihin wato asalin sunan yake, kuma za mu iya cewa ita wannan Hunaini da ya ambata a cikin hadisin tana nan kusa da ainihin garin Makka. Imamul Waƙidi da yake magana tsakanin Hunaini da Makka ya ce bainahu wa baina Makka, tsakaninta da ainihin tsakanin Makka bil ata ashara milan, bai wuce ainihin wato kamar mil 17 zuwa mil 19 ba. Sai kuma ya ambaci zikar a cikin yaƙin da suka tafi tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda asalinsa sunan ruwa ne wanda yake tsakaninsa da garin Madina kamar tafiyar yini 2 ne, tsakaninta da ainihin wato Kaibara, tsakanin Makka a tsakanin Madina da Kaibara gurin yake, wanda asalin abin da ya faru, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fita wannan da kansa. Abin da nake so in ƙara kafa dalili da shi, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je inda wannan rijiya take, kuma a lokacin ya fita neman wani ne da ake kira Hunayya bin Hisn, lokacin da ya kawo hari zuwa ga ainihin liƙayin Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ko da Annabi ya je gurin bai same shi ba, ya riga tsare. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya dawo. Kaga wannan ma fita ce da Annabi Muhammad yayi, kuma ba abin da ya faru, babu sulhun, babu yaƙi. Amma tunda dai Annabi da shi aka fita, shi ya jagoranta, sai suke kiranta me? Algazu. Wannan shine abin da ake gani a wajen malaman hadisi da ainihin wato malaman sira. Allah ya ganar da mu. Sannan har ila yau a wannan hadisi yana cikin ainihin wato da kuma hadisin da ya tabbata a cikin wato a hadisin Muslim, yake cewa ainihin hadisin Abdullahi ibn Abi Qatada kenan a cikin Kitabul Hajji, yake cewa babansa ya bashi labari annahu gazama a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sun je yaƙi tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ya ta sai ce gazwatul Hudaybiyya, bai ce sulhul Hudaybiyya ba. Ya ce gaza ma a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun je yaƙi tare da Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ya ce gazwatul Hudaybiya, mun je yaƙin Hudaybiya ne. Fa ahallu bi umra gairi, ya ce gaba ɗayan suka yi harama da aikin umara in ban da ni ne ban yi harama ba. Sannan ga hadisin ainihin wato Ahmad bin Miqdam, shi ma lokacin shi ma na ba da labari, yake cewa lamma raja'ana min gazwatul Hudaybiya, lokacin da muka dawo daga yaƙin ainihin Hudaybiya. Shi ma a nan da zai ba da labari bai ce sulhul Hudaybiya ba, sai ya ce gazwatul Hudaybiya. Ya ce wa qad hila bainana wa baina nuskuna, a lokacin kuma an raba tsakaninmu da tsakanin aikinmu, ma'ana ba a bar mu mun yi aikin ba. Kala sai yake cewa fa nahanu bainal huzn wal ka'aba, sai muka wayi gari muna ainihin tsakanin tsananin bakin ciki da damuwa. Kala sai ce Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a gurin laqad unzilat alayya, ai an saukar a gare ni aya, wata aya, ahabbu ilayya min ad-dunya jami'an, ta fi soyuwa a guri na fiye da duniya gaba ɗayanta. Ka duba ainihin wato tafsirin Ibn Jarir al-Tabari a ainihin wato juz'i na 2 a shafinsa na ainihin wato 79 ya kawo wannan. Waɗannan dai su ne dalilai akan cewa abin da ya fi dacewa mu kira ta da gazwatul Hudaybiya fiye da mu kira ta da sulhul Hudaybiya. Na ga dalilan sun yi insha Allah. Abu na gaba, Allah ya sa albarka, Allah ya taimaka mana.
Sai tabbatar da sunanta. Ya kamata mu tabbatar da sunanta da kuma yadda ake kiranta. Ya ake tabbatar da sunanta? Ta ɓangaren ainihin wato yaya ake karanta, muna za mu iya cewa kamar yadda muka yi ta faɗa, Hudaybiya ko Hudaybiya? Hudaybiya ko Hudaybiya ko Hudaybiya? To shikenan malam, bari mu ci gaba. Allah ya saka da alkhairi. Dole mu tabbatar da wannan, saboda karka je yanzu ka fara cewa a bari mu baku labarin Hudaybiya, ce to ai kai baka iya faɗan sunan ba ba. Ba sai ka zauna ka ce to zance ya ƙare. Kuma me sababin da yasa ake kiranta da wannan suna har ila yau? Za mu ga ainihin wato ya lafazin yake, kamar yadda yake Hudaybiya ko Hudaybiya, kamar yadda malam ya ce dai shi ya zaɓi Hudaybiya ko? Za mu ga cewa kamar tasgiri ne, za a fara da ainihin wato yi wa ha'un ɗin nata zamma ko, sai a yi wa ainihin dalun ɗin fataha, sannan sai kuma ya asakina hudai ko, kamar yadda malam ya ce sai a zo da ya asakina, sai kuma a zo da ainihin wato ba muwahhada ko, wadda yake maksura, hudai, hudai bi ko, yawwa hudai biya. To anan kamar yadda malam ya faɗa, sai kuma a zo da ya'ul mukaffafa. Wannan shine abin da ya fi yawa, hudaybiya ko. Amma su malaman suka ce a'a, au mushaddada, zai iya zuwa da hudaybiya ko hudaybiya da ya'ul mushaddada ko kuma dai da ya'ul mukaffafa, zai iya yiwa. Mutanen Iraki kusan gaba ɗaya su sun tafi akan takafifiha, inda na san daman malam na hau ne mai yiwa a gefe guda, kuma ina ga ɗan mazhabar mutanen Basara ne, kaga ina ga zai fi karkata wajen mutanen Iraki. Allah ya saka da alkhairi. Wannan haka Imamun Nawawi ya ce haka ake faɗa, haka ya nakalto daga Imamun Shafi'i, sannan ainihin da dama daga wajen ma'abota lugga da wasu sashi daga cikin malaman hadisi. Imamun Suyuti shi ma ce takafif, kamar yadda malam ya faɗa, ana faɗa da takafif ne, ba a yi da tashdid. Wannan shine abin da aka fi sani a wajen malaman Arabiya, huwal a'raf indal wato ainihin wato a ahlul Arabiya. Wannan ahlul Arabiya, wannan shine abin da aka fi sani a wajen malaman Arabiya. Hakanan ainihin Bukari ya nakalto shi daga Asma'i, shi ma haka ya faɗa. Ka duba Tazibul Asma wal Lugat, ainihin wato shafi ko an ce juzu'i na 1 ko zuwa sha'a juzu'i na 1 zuwa na 2, shafi na ainihin wato 71. Abu Jafar ainihin wato Annamasi shi kuma yana cewa sa'altu, na tambayi kulla mallaqitu, duk wanda na haɗu da shi, mimman wasaqatu bi ilmihi, daga cikin wanda na aminta da iliminsa, min ahalul Arabiya, daga cikin ma'abota wato ilimin Larabci, wato lugga, masana vocabulary na Larabci, anil Hudaybiya ko hude kan na bata ni din ma ko. Na tambaye shi game wai yaya ake laffazawa ne, yaya ake laffaza ainihin wannan Hudaybiya din. Mun gane, yace falam yaktalifu, ba saba ba, annaha mukaffafa, cewa ana faɗanta da takafifi ne, ba ainihin wato da ainihin tashdidi ba. Zaka ga wannan ainihin ita ma na duka a cikin Tajul Arus a juz'i na 1 shafi na 200 da ainihin huɗu. Hakanan Ahmad bin Yahaya shi kuma yake cewa ga abin da yake faɗa, ce la ya juzu gairu takfif, kwata kwata ma baya halatta ka kira sunan Hudaybiya ba tare da ainihin takafi ba. Ka duba ainihin wato Misbahun Munir, shi ainihin wato a shi ma shafin sana ɗari, a shafin sana na 700 da ainihin wato a 17. Amma mutanen Madina su kan yi saƙilo ha, suna mata tasƙili, ma'ana suna tashdidinta. Mutanen Madina in za su kira Hudaybiya ba sa yi da takfifin ya, suna yi ne da ainihin tashdidil ya ko. Kun ji wannan magana ko? An samu haka din shi ma daga ainihin Imamun Shafi'i, yake cewa a mutanen Madina suna ainihin wato nauyaya ta. Sannan haka nan mafiya yawan malaman fiqihu da kuma malaman hadisi, mafiya yawan malaman fiqihu da malaman hadisi su ma in sun zo suna tasqilin Hudaybiya, ba Hudaybiya suke cewa ba.
Mafiya yawan malaman fiqihu da mafiya yawan malaman hadisi. Duba shi ma Tahzibul Asma wal Lugat, shi ma za a ga wannan. An samo daga Imamu Shafi'i kala ya ce as-sawabu tashdidul Hudaybiyya. A wani lokacin ya ce in ma daidai ake nema shine ana tasqilin ya ɗin, ma'ana ana tajdidin ya ɗin, a kira ta Hudaybiyya maimakon Hudaybiyya. Har ya ce wa aka da man nassa ala takfifi, duk wanda ya ce takfifi ake yayi kuskure. To malam nasuwa za mu ɗauka?
Wancan wanda ya ce la ya juzu ma an musamman.
Kwata kwata ma ya ce la ma
Wancan da na farko da an yi shaddada.
da ya ce la ya juzu An yi shaddada hako.
Yawa.
Wala na san ba za ka goyi ba. Amma jama'a, mutanen Madina fa kun ji ba zuwa abin da suke faɗa. Sai mu bar na mutanen Madina mu kama na mutanen Iraki.
A'a, to ai su mutanen Madina a wajen gari, wannan ku ga yan gari, su fa yan garin su ne ba garin abin nan kusa da abin nan suke.
Su A mutanen Iraki ne fa suke cewa ai ta kafifi.
Sun fi kusa. Ba Laraba, ai sun fi mutanen Madina larabci.
Mutanen Madina. To
Ka bayar malam.
Ya yi kawai ko? To shi kenan. A ƙarshe ai da dama kamar magana da aka samu har ila yau daga abin nan shi Ibn Hajar Asqalani ya ce kawai lugata ne, kaga ya huta kenan. Ya ce lugata ne, za ka iya yin tashdidi kuma za ka iya yin me takfifi, duk wanda kai yayi. Allah ya mana jagoranci. Sai abu na gaba, gabata ta gaba shine wani sababi ne yasa aka kira ta da wannan guri? Ita wannan in mun ɗauka Gazwatul Hudaybiya, me yasa aka kira ta da Gazwatul Hudaybiya ɗin? Me yasa ake kiranta da wannan guri da ake kira Hudaybiya? Imam Yaqut yake cewa hiya qaryatun mutawassida laysat bil kabira summiyat bi bi'r hunaka, bi bi'rin hunaka. Shi abin da yake faɗa ke cewa idan ana maganar Hudaybiya ne, Hudaybiya wata alƙariya ce tsakatsakin alƙariya wacce ba babbar alƙariya ba. An ambace ta ne da wannan suna ko an ambace ta ce da wata rijiya wadda take wannan gurin inda Masjidil Shajara, wato a wajen masallacin Ashajara, ma'ana masallacin da ake kira Masjidil Shajara ko kuma a kira shi da Masjidil Ridwan, wanda a nan ne aka yi ainihin wato bai'atul Ridwan, wanda yake cewa ba a tata, wanda a ƙarƙashinta ne sahabban Annabi Muhammad suka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mubaya'ar ko mutuwa ko za a mutu ko za a rayu sai an shiga cikin garin Makka. Allah ko ya buga sitam akan wannan, ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina izi yubayi'unaka tahta shajara fa'alima ma fi qulubihim. Okay. Jama'a mun gane wannan? Allah ya buga stamp cewa yadda da haka kawai ya zamo ma masallacin da yake gurin yau kawai ana kiransa Masjidin Ridwan. Ya ce to alƙariya ce kamar yanzu anan abin da shi yake nuna mana wannan malami masanin ainihin wato ina ga shine mai Mu'jamul Buldan ko al-Imam Yaqut, wanda yake dukkan in kana neman sanin wani gari ina yake a ina yake a ainihin wato musamman duniyar Jaziratul Arab, tafi kai tsaye zaka gano a ina yake, tafi nan nan ne zaka gano a ina yake. Ya ce ƙarya ce mutawassida wanda take ainihin wato abin nan. Hakanan Ibn Hajar ya ce hiya bi irin summiya bi hal makan, wata rijiya ce wanda ake ambatan gurin da ita, rijiya ce asalin kenan. Yanzu in mun ce Hudaybiya sunan mene? Sunan rijiya ce, sunan rijiya ce da take gurin bisa ga ainihin wato tabbatarwar malamin luga da kuma wannan bujimin malami a duniyar ainihin wato ilimin hadisi, babban lauyar Imamul Bukhari ko yawa duk duniya babu wanda ya kare Imamul Bukhari da ainihin sahihinsa kamar Ibn Hajar ko yawa, dan shi ya zo ya bi ta kan Daral Kudini, wanda irin abin da ya zo ya faɗa da dama ya ce a shi nan kaza ne, shi kuma bujimin malami ne ba a iya tanka masa a zamaninsa an rasa. Amma Ibn Hajar da Allah ya kawo shi sai ya sa bulldozer ya dinga shi ma bi ta kansa. Kaga ilimi kenan, duk inda yake kawowa cewa nan akwai matsala, shi ko ya biya warware masa, ya ce a kai ne baka fahimta ba. Allah ya ƙara wa malamai daraja da ƙoƙari, wallahi sun gama komi sai dai mu bi. Sannan har ila yau al-Imam al-Khattabi shi ma yake cewa al-Hudaybiya ismul lishajara, shi kuma ya dan saba, ya ce an ce Hudaybiya suna ne na wata itaciya, asalinsa Huduba, sunanta Huduba, sai aka yi tasgirinta da me? Da ainihin wato Hudaybiya.
Sai aka yi mata tasgiri Hudaba. Itaciya ce da ake kiranta Huduba, sai aka yi tasgirinta ta koma me? Hudaybiya. An yi tasgirin Hudaba kenan. An ambace ta da wannan suna ne. Shi kuma al'imamu Zubairi abin da yake cewa, da yawa malaman da suka zo a baya sun tabbatar da cewa ainihin wato wata alƙariya ce min ƙahawati Shamisi, daga ainihin ƙahawati Shamisi. Sannan sai aka wayi gari ana sakan ainihin wato sunan akan wannan bagire. Ka duba Tajul Arus haka ya kawo. Sannan in dai za mu ɗauka, za mu ga cewa magana ta farko ita tafi inganci, mu kira ta da me? Cewa rijiya ce, ba wai a ainihin wato itaciyar ba. Koma akwai dai itaciyar daban ne, amma asalin sunan Hudaybiyan sunan rijiya ce da take wannan gurin. Wannan ya tabbata ma a cikin hadisin Barra bin Azib, Allah ya kara masa yarda, yana cewa kunna ma annabi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance tare da Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, 1400, adadin mu kimanin mutum 400,000 kenan. Mu ainihin wato mutum 400,000. Wal Hudaybiya bi irin, sai ya ce Hudaybiya wata rijiya ce. Fa nazahaha, da muka je muka sauka a gurin sai muka ƙwarfe ta. Falam nutruku fiha qidra, ban bar ko da digon ruwa a ciki ba. A nan ne mu'jizar Annabi Muhammad ta ƙara tabbata, babu ruwa, an ƙwarfe ruwan Hudaybiya. Yaya za a samu ruwa kuma an sauka a wannan guri? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya samu ruwa ya kurkura, da ya kurkura ya maida cikin rijiyar, sai rijiyar ta dinga kurkuro ruwan da aka sha har aka tashi babu wanda ya ƙara fatarar ruwa daga su har dabbobinsu. To kaga da wannan hadisi yana ƙara nuna mana cewa shakka babu ita wannan Hudaybiya ya tabbata rijiya ce kenan, kuma ba zai ma yi nisa a ce ainihin wato itaciyar bane kamar yadda ainihin wato wasu daga cikin malamai suke faɗa. In an ce itaciyar ne ma zai iya ɗauka, in kuma an ce rijiyar ne ma zai iya ɗauka, amma bisa ga dalili Hudaybiya ko Hudaybiya ko muna nan akan takafifin mu ko Hudaybiya. In na ce Hudaybiya kar ku damu, na yi Hausa ne, Hausa Hausa ne, na hausantar da abin ne. In zan faɗa da Larabcin sai in ce Hudaybiya ko in ce Hudaybiya, tunda Ibn Hajar ya ce lugata ne ko. A ina ne ita wannan Hudaybiya take? Kamar yadda na faɗa, abu na gaba wanda yake ina ga dukkan alamu ya nuna a kansa kenan za mu birki, shine shin tana cikin hilli ne ko tana cikin haram? Idan aka ce hilli shine abin da ya fita daga ainihin haramul Mak. Idan kuma aka ce haram, abin da yake cikin ainihin wato haram din. Imam Yaqub yake cewa idan ka duba zai ce ainihin wato bainal Hudaybiya, tsakanin Hudaybiya da Makka marhalatun, kamar tafiya ainihin marhala ne guda. Da me suke kaddara marhala? Suna da saɓani. Wasu na ganin marhala shine kamar kilomita 22, ko in ce mila 22 shine marhala guda ko. Wasu kuma suna kaddara shi da ainihin kilomita 44 in an ce marhala guda kenan. A nan idan muka ɗauka sai mu ce inda Hudaybiya take tsakaninta da garin Makka marhala guda ne, kamar tafiyar mil 22 ko kilomita 44. Wa bainal Madina, tsakaninta in ka taso daga Madina zuwa inda ainihin wato Hudaybiya ɗin nan take, tafiya ce ta ainihin wato tis'u marahil, wato marhala 9, marhala 9. Ina ga kilomitocin da yawa ko in aka 40 40 ne ya kai kusan kilomita 400 kenan, 300 da wani abu kenan ina ganin ko. Kuma wanda suka ce kilomita din kamar haka ne, ina ga tsakanin nisan Makka da Madina ina ga zai kai kamar kilomita 400 ko zai kai in ma bai kai ko na
40 sau 9.
Muna auna tsakanin ne yayi waɗanda suka ci kilomita 400 da wani abu ne. To in ya ɗauka akan cewa 9 ne, al'amarin tarihi kuma daman dole ne akan duba menene aqrab ila sawa, domin dama a ka'ida dukkanin abin da ya rabu da wanda aka yi abin a gabansa, in dai wani ne zai bada labari kawai akan dube shi ne a ga fasantar ɗin da za a bashi. Amma hakika in dai ya tashi daga wanda waƙi ta fara idansa, to kawai sai dai a duba irin abin da yake da shi karina na tabbatar da shi, a ga irin fasantar ɗin da yake da shi a bashi. Wani ya karɓi 80, wani ya karɓi 30, wani ma in ya bada labarin kawai ko zero ma bai kamata a bashi ba, saboda waƙiya ta rabu akan ainihin wanda ya kamata ya bada labari din. To mu ɗauka dai cewa ga abin da shi yake faɗa ainihin in ka duba Mu'jamul Buldan din haka yake kawowa. Imamun Nawawi yace ala nahwi marhala min Makka, shi ma sun yi ittifaqi anan, yace kamar kwatankacin marhala guda ne daga garin Makka.
In ka duba a cikin ainihin Misbah ake cewa taqawa ala tariqi Jidda duna marhala, ita na ainihin faruwa ne a ɓangaren Jidda, ainihin abin da bai kai marhala guda ba. Sahibu Sahih Akbar yake cewa fa in jasta Wadi Fatima, in kana so ka san ina ne Hudaybiya take, in ka ƙetare Wadi Fatima, a taita mawdi'il ladhi yuqalu lahu al-yawm Shamisi, yau zaka je gurin da ake kiransa Shamisi. Wa kana yuqalu fi zamanil qadim, a zamani tsoho ana kiran wannan gurin da Hudaybiya ko Hudaybiya. A yau ya zama gurin ana kiransa me? Shamisi. Kusa da akwai lambu da yake gurin wanda ake kira Amanatul Asima. Lambu ne haka a gurin an yi irin na hutawa ko dan matafiya haka dai yau a gurin yake. Ga kuma masallaci an yi wanda ake kira ainihin wato Masjidin Ridwan. Wannan shine inda ainihin wato a bagiran da Hudaybiya ake, kuma yana ɓangaren Jidda. In ka taso daga Jidda zaka samu gurin, wanda yake inda labari ya ci gaba za mu ji me dalili. Ya kamata a ce yana ta wannan ɓangaren ne ko? To amma Annabi ya fara sauka a Zulhulaifa kamar da muka dan bada a cikin muqaddiman namu, sai ya karkata kuma ya koma zuwa wannan gurin, wanda yake inda darasi ya yi nisa ko akwai lokaci da mun ji meye dalilin barin gurin, wanda hikima ake ciki. Amma a nan ne ake nuna min lokaci yayi, ni din ma kuma a nan zan dakata, ba zan ƙara ba. Da fatan abin da na faɗi ya zamo daidai, Allah sa mu tarayya cikin lada. Kuskure in ya shiga saboda ƙarancin ilimi, Allah shi gafarta mana. Allah ya sa mun amfana da abin da muka ji. Wannan kuma ya rage ga su kwamitin da'awa su sake shiri akan dai mai sulhu Hudaybiya, kuma nan gaba ko gazwatul da Hudaybiya.
Insha Allah Muharram za mu shirya wannan.
To shikenan, Allah ya tabbatar mana. In za mu samu ci gaba zai yi kyau insha Allah, sai mu samu ci gaba kuma dai ga nan su malam a ƙara matsa musu a ɗauko littattafai a dawo don a ƙara fahimtar sa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana daidai, ya yafe mana kurakurai. Subhanaka Allahumma bi an yashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wala hawla wala quwwata illa billah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.